Yau dai zo ranar public holiday ne, amma for security reason, saboda mahimmancin tsaro, mun zauna akan abubuwan da ya kamata Bauchi State ta ci gaba a kai. A hakikanin gaskiya, tun daga lokacin da aka gama wannan siyasar, abubuwa sun zo haka nan dai, ikon Allah, komai an gama lafiya. To yau kuma gashi bayan siyasa ta riga ta wuce, akwai 'yan abubuwa da suka tasowa. Kamar SSG ya riga ya faɗa mana manya guda biyu wanda 'yan ƙananan yara suke tasowa da nufin wai sara suka. Abin yana ɓata mana rai, kuma yanzu dole mu ɗauki babban mataki a kai. Haka kuma game da magana addini, mun yi magana sosai a kai. Mun fahimci cewa Bauchi State Allah ya yi mata darajar samun addinai da yawa, kuma a cikin kowane addini ma akwai ɓangare-ɓangare. Bai kyautu yadda wani ike yin nashi ya zo yana shafar na wani ba. Duk kowa yana da ikon ya yi addinin shi yadda yake so, amma dai da mutum zai ya kamata shi ya yi iya akan kanshi, ya kyala na wani ya yi kansa. So akwai mun yi maganganu da yawa, mun tattauna, sannan kuma akwai abubuwan da muka fito da su. Insha Allah za mu zo kan wannan gabar yadda kowanne mutum zai san da cewa yana da mutuncin shi, yana da darajar shi, don addinin shi bai kyautu kuma wani ya soki addinin shi ba. Wannan shine muka tattauna a yau ɗin nan. Na gode.